ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أحبتي في الله، حقيقة الله تبارك وتعالى هو في كل يوم في شأن. A kullum yana cikin sha'ani, yana cikin aiki. Yaf'alu ma yasha wa yakhtar. Shi ke aikata abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Ba mu da zaɓi a ciki. Allah shine wanda ya ci bayinsa, wa ahsahum adada, shi kadai ya san adadinmu. Tun daga annabi Adam zuwa na ƙarshe, shi kadai ya san ƙidayarmu, mu nawa ne. Shi ya tsara mana rayuwa, muke jin daɗinta, muke gode wa Allah, muke numfasawa, muke bacci, muke hutu, muke cin abinci, muke ƙoshi. Ya kyautata mana wannan rayuwa, ya yi hikima cikinta, ya ba wani mulki, ya hana wani, ya ba wani arziki, ya hana wani, ya ba shi kaɗan, ya ba wani ilimi, ya ba wani kaɗan, wani ma ba a ba shi ba. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Ma ajallahu min ilah, mamakin irin girman Ubangiji wajen sanya abubuwa a bagiransu. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yin ni'ima, ya ba da ni'ima a lokacin da ya ga dama, ga wanda ya ga dama, akan wanda ya ga dama, kuma haka ke sanya uqubarsa da punishment ɗinsa akan wanda ya ga dama, ga mutumin da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. Ba wanda ya sai magana, amma kowace da hikima. Daga cikin wannan hikimomi, don bayin Allah su san girman Allah da buwayarsa, shine mai iko, buwaye gagar misali, ba wanda ya sai tambaye shi akan me sa kai haka. Dole mu saduda, mu miƙa wuya zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Sannan bayin Allah musulmi su bauta wa Allah ta hanyar rububiyarsa. Shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai rayawa, shine mai matarwa. Sannan su bauta masa, shine kadai ya cancanta a bauta masa, shine kadai Allah. Ba wanda za a kira shi Allah in ba Allah ba. Ko mu roƙe shi da sunayensa da siffofinsa. Allah yana haka ne don mutumin da ya sabo ya koma ga Allah ya tuba, kuma sai Allah ya yafe masa. Allah yana irin wannan ne don mumini idan Allah ya bala'ance shi, ya yi haƙuri, ya nemi lada a wajen Allah, sai Allah ya bashi babban lada, ita ce aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Haƙiƙa 'yan kwanaki da suka wuce mun samu tashin hankali na labarai, tashin hankali na mace-mace, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko wa ƙasar Maghrib, Morocco, girgizar ƙasa, earthquake, babu shiri, babu tanadi. Daga cikin abin da hayyara ulama algeologiya, abin da ya gigita malaman sanin turba ƙasa, ba sa iya prediction na mai za a girgizar ƙasa gobe ko jibi ko gata. Wajen mutane wajen 3,000 Allah ya ɗauki ransu. Wata unguwar, wani garin gabaki ɗaya, duk gabaki ɗayansu ƙasa ta binne su. Ba za ka gane wajen akwai mutane wasu ka zo ka ji warin gawa, warin gawawwaki, za ka gane ashe wannan gari ne. A garin Marrakesh, garin malamai, garin ɗaliban ilimi, an yi rubuce-rubuce, garin Malikiya. Ba a gama share makoki ba da goge hawaye, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake aiko da wata guguwa, sunanta Daniel. Guguwan nan daga Greece take, ta tsallako Mediterranean Sea, katon teku na Turai wanda ya raba Afirka da Turai. Kalli ikon Allah mana. Ta yi ɓanna a can, amma ɓannar da ta yi a ƙasar musulmi, ƙasar Libya, ta fi yawa. Guguwa ce malam mai ƙarfi, mai ɗauko ruwa, ta zo garin Ranna a garin Libya, garin Umar Mukhtar, mutumin da ya shekara 20 yana yaƙin Turawan 'yan mulkin mallaka na Italiya. Amma Allah ya sauko da mai jarrabawarsa, uƙubarsa.
Ana cewa waɗanda suka ɓata da wanda suka za su kai mutane wajen 10,000. Allah ko ba ruwansa. In lokaci na yi ko lokacin kai, dole mu tafi. Sawa mutum na bacci ko rashin lafiya ko irin wannan, to wallahi gwara irin wannan mutum ya samu shahada akan ya kwanta akan gadonsa yana kokawa da mala'ikan mutuwa, yana so ɗauki ransa, shi ya ce baya so. Amma ka samu shahada, ko ka mutu kana sallah ko kana sujuda ko kana azumi, me yafi wannan? Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiko irin wannan ayoyi ne. Ɗaukin alamun tashin alkiyama, kasratu zilzal, yawan girgiza ƙasa. Bayan shekara ɗaya muka ji ta ta afku a ƙasar Turkiya, ta ɗauki rayuka. To gashi yanzu ta sake afkuwa, ta tsallako ina? Afirka. Allah mai iko ne a bisa haka. Ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi wani Imam Bukhari ya rawaito da waninsa, an sanar ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an ɗauke ilimi, sai an nemi ilimi wajen malamai an rasa, ba wani malamin arziki da zai ba da fatawa. Wa takthuru zalazil, a yawaita girgizar ƙasa nan da can da can da nan, ba inda zai tsira sai ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa yataqarabu zaman, lokaci ya kurkusa, nan da nan juma'a, nan da nan ta sa kewayewa, nan da nan watanni 12 sun tafi, azumi ya zo, shikenan. Wa takthuru fitan, fitinu kala kala, fitina a gidanka, fitina a makwabta, fitina a waje, kai duk inda ka je fitina ce. Ai bati fillah, a gurguje akwai asbab, dalilai da suka jawo wa'annan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana aya, yake zunkudan mu don hankalin mai dawo. Ka san wani kallonsa za ka yi sai gane, wani sai ka harare shi, wani sai ka ɗauko abin duka, wani sai an mangare shi, kai wani abin sai kai ga kisa sannan zai hankali. Allah ka mana afuwa. To abin da mutane suke, Ubangiji yana haƙuri. Daga ciki akwai al'itida da ake wa Allah. Muna shiga cikin gonar Ubangiji a yi wa Allah abin da ake so, amma Allah ya haƙuri. Bawa ya raina mai gidansa, Ubangiji ya halitta baya masa yadda yake so. Allah tabaraka mai iko ne ko da rahamarsa sai ya aiko da irin wannan guguwa, ya aiko da girgizar ƙasa don ya rarraba shahada ga bayansa wanda yake so. An salama ke cewa wanda ya mutu ta hanyar hadin gini ya faɗo masa ko dutse ya faɗo masa, shahidi ne. Wanda ya mutu ta hanyar ruwa, ruwa ya kashe shi, shahidi ne. Ahibbati fillah, idan muka yi tsinkaye zuwa ga wannan al'amura, za mu ga cewa al'amarin ba na wasa ba ne. Allah tabaraka ta'ala aiko da wannan ayoyi ne don me? Ya ba mu tsoro. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Amma sai ga mutum bai damu ba, musamman masu waya ta yanzu, sai ya ringa browsing piu piu piu, girgizar ƙasa a can, sai ya gaba. Mutanen 3,000 sun mutu, sai ya gaba. Ai ba garinmu ba ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiko da aya don mu ji tsoro, kai baka ji tsoro ba, me matsayinka a wajen Allah? Abin da ke ja irin wannan musibu bayan Allah a gurguje, idan zalunci ya yawa, saban Allah ya yawa, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Fasadi ya fito a fili, a sarari ana ganin fasadi. Ƙaramin misali, yadda 'ya'yanmu da ƙannenmu suke tafiya fati cikin tsirara. Amarya ce an shafa mata a masallaci, liman ya shafa. Wani sa'in ma kafin a shafa ɗin ake wannan al'amari. Ga sarka ga sarki, abin takaici, abin kunya. Kakanninmu za ta taso sai su tsine wasu wadda ba san wannan haramiyar ba.
Idan ya kasance wancan kakan namu da ba sa wannan su suka haifi irin wa'annan, me za ka ce wa'annan wa za su haifa nan gaba? Ahibbati fillah, a gurguje, kada mu ɗauka cewa wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki rayukansu a cikin wa'annan mutane dukkaninsu azzalumai ne. A'a, Allah yana aiko da fitinarsa da ayarsa ta taɓa mutumin kirki da mugu, da musulmi da kafiri, da muslih mai gyara mai da'awa, da wanda ke ɓanna ce kawai a gabansa. Ta tabbata a cikin hadisi, hadisin Zainab binti Jahsh, ta ce wata sallam ya shigo ɗakina fazi'an, a firgice. An sallam baya firgice, amma ya firgita saboda me? Ba dan tsoro ba, dan abu ne samu al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Turga Larabawa, me yasa faɗi Larabawa? Ko Larabawa suna da hannu wajen yaɗa addinin musulunci. Turga Larabawa min sharrin qad iqtarab, ga wani sharri da ya kusan zuwa. Yace an buɗe katangar Ya'juj da Ma'juj daidai haka, yayi ƙawanya da babban ɗan yatsansa da na kusa da shi haka. Dan haka kawai fa annabi sallam hankalin sai tashi. A wata yana bacci ya tashi a firgice. Ta ce anuhu lakum wa fina salihun, za a halakar da mu bacin cikin mu akwai salihan bayi, akwai masu kiyamul laili, akwai masu azumin Litinin Alhamis, akwai masu ba da zakka, akwai masu tilawa, akwai masu istighfari, akwai masu salatin annabi. Ka ta kirgawa bayan Allah salihai. Malam, wani wali ne ba a san shi ba a unguwarsu, sai a gan shi a buɗa masa ƙura, amma wali Allah ne sali, in yi addu'a sai Allah ya amsa. Ya ce na'am, idza kathura al-khabath. Allah zai hallaka mutanen da fajiran da salihan muddin ana abubuwa marasa kyau. Hadisin na Aisha, Allah ya da a gare ta, an sallama ke cewa yaghzu jayshun al-Ka'aba, wani ayari na mayaka za su zo da niyyar yaƙin Ka'aba. A wutar wayar da ƙasar Sham za su zo, shin musulmi ne, masu ra'ayin zafin kai ne, ko kuma turawa ne? Wallahu alam. Har sai sun zo wani waje mai fili mai ƙasa faffaɗa, sai Allah ya hallaka na farkonsu na ƙarshensu a lokaci ɗaya da kifta bismillah. Ka san akwai kifta akwai bismillah, to wata kifta amma bata kai kifta ba, haka Allah zai hallaka mutane. Nana Aisha take cewa Allah zai hallaka su da na farkonsu da na ƙarshensu, bacin akwai kasuwanninsu, akwai wanda ya zo cikinsu ba daga cikinsa yake ba. An sallame ce Allah zai hallaka na farkonsu na ƙarshensu, ya sake maimaita wannan lafazi. Amma kowa za ta tashi shi a bisa niyyarsa, kowa za Allah zai tashi shi a bisa niyyarsa. Idan niyyar ka saliha ce, bawan Allah ne kai mai addini, mutum ya tashi, amma ga ƙarshensa Allah ya hallaka shi. Idan ko fajiri ne, mujrimi ne, mugu ne, annamimi ne, azzalimi, ya mutu a bisa yanayinsa. Ahibbati fillah, wannan aya ce gare ni, aya ce gare mu. Kada mu ɗauka a can ya afku to zai iya zuwa nan, zai iya zuwa nan anytime, kowane lokaci. A shi ya waje mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ji tsoron irin wannan aya, aya ta kurkusa da aya ta nesa. Wace ce aya ta kurkusa? Mutuwa. Mutum yanzu yana zaune sai ga bingire ya mutu, ba ba da bayani, ba shiri, ba ɗaukar guzuri, ba kawai ya bingire ya mutu, kuma ba yadda za a yi. Duk likitan duniyan nan ba da iko da shi. A ji a taɓata masa lokaci a ɗakin nan na ina ne emergency menene, ya riga tafi, a ta danna masa da allurori sai ya dawo. Ina mun ji tsoron aya ta nesa, tashin alkiyama. To wallahi da za mu riƙe wannan, ahibati fillah, za mu yi maganin abubuwa da yawa. In na fito na tana wannan ayoyi guda biyu, ta kusa ta nesa. Ina tafi wajen aiki, wajen sana'a, ina masallaci, wannan ayoyi guda biyu, ta kusa da ta nesa. Wallahi wasu haurage ba za a yi ba, wani shirman ba za a yi ba, wani rikicin ba za a yi ba, wani neman duniya yafewa za a yi. Ahibati fillah, aqulu qawli hadha Wassalamu alaikum warahmatullah.